A Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta tabbatar cewar gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa sabbin sarakuna huɗu. Hakan ya biyo bayan sa hannun da ya yi ne a jiya akan dokar da ta raba masarautar Kano zuwa masarautu biyar. Sabbin sarakunan sun haɗa da ɗan marigayi Sarki Ado Bayero, wato Aminu Ado Bayero, wanda ya zama sarkin Bichi. Sai dai matakin da gwamnan ya ɗauka ya janyo cece kuce. Daga Abuja, Yusuf Ibrahim Yakasai ya aiko mana da ƙarin bayani.
Sababbin sarakunan sun haɗa da Aminu Ado Bayero, wanda aka masa sarkin sabuwar masarautar Bichi, wanda wannan ne karan farko da aka ita wannan masarauta a jihar Kano. Sai kuma sarkin Karaye, inda aka tabbatar da Alhaji Dr. Ibrahim Abubakar Karaye, wanda dama shine sarkin Karaye, an daga darajarsa zuwa sarki mai daraja ta ɗaya daga matsayin hakimi a masarautar Kano. Sai kuma sarkin Rano, inda aka tabbatar da Alhaji Tafida Abubakar Ila, wanda dama shine sarkin Rano, wanda aka daga darajarsa shi ma zuwa sarki mai daraja ta ɗaya. Sai Gaya, inda aka daga darajar sarki Alhaji Ibrahim Abdulkadir Gaya, wanda dama shine sarkin Gaya, aka daga darajarsa yanzu zuwa sarki mai daraja ta ɗaya. Yanzu waɗannan sababbin sarakunan guda huɗu za su haɗu da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu su zama su ne sarakunan Kano guda biyar. Kuma a yanzu haka Muhammadu Sanusi na biyu sarkin Kano shine zai zama shugaban waɗannan sarakunan. Sai dai nan da shekara 2 za a sauya a ba wani kuma shugaban wato sarakunan Kano, kamar yadda ita sabuwar doka ta tanada. A gobe Asabar ne dai za a ba wa su waɗannan sababbin sarakuna takardar kama aiki, wanda kuma ake sa naɗa su a cikin 'yan kwanaki masu zuwa, kasancewar ana so ne su fara su zama cikakkun sarakuna kamar yadda aka naɗa su cikin gaggawa.
Ta wasu rahotanni na cewa wata babbar kotu a Kanan ta umarci gwamnatin jihar da ta dakatar da matakin raba masarautar ta Kano. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Najeriya, 'yan ƙato da gora sun sako yara kusan 900 waɗanda ke tallafa musu a yaƙi da Boko Haram. In ji Majalisar Ɗinkin Duniya, wasunsu ƙananan yara ne da ke aikin soja. An saki yaran ne a lokacin wani biki da aka gudanar a birnin Maiduguri na jihar Borno. A cewar asusun UNICEF, an cika yarjejeniyar da aka sa wa hannu a shekarar 2017. Wasu sojojin Faransa biyu 'yan kundin bala sun halaka yayin wani farmakin sirrin da aka kai a Burkina Faso, inda aka ceto wasu 'yan ƙasashen waje huɗu da masu ikirarin jihadi suka yi garkuwa da su. A makon jiya ne aka sace Faransawa biyu a daga jamhuriyar Benin. Sauran mutanen biyu kuma sun hada da Ba'amurkiya guda da kuma 'yar Koriya ta Kudu. A shekarar da ta wuce, mutane miliyan 28 ne suka bar gidajensu a dole sakamakon bala'i da tashin hankali da kuma yaƙe-yaƙe. Wani sabon rahoto daga cibiyar da ke sa ido a kan jama'ar da ke yin gudun hijira a cikin ƙasashensu ya ce bala'i mai nasaba da yanayi shine ke jefa yawancin 'yan gudun hijirar cikin wannan hali. Cin hanci da rashawa dai matsala ce da ta zama ruwan dare a ƙasashen Afirka. Saboda haka ne wasu jama'a da ƙungiyoyi, musamman ma na hula hula, suka tashi haikan domin yaƙi da matsalar. Ɗan jaridan nan na Ghana mai binciken kwakwaf Anas Armayau Anas na daga cikin waɗanda ke kan gaba a Afirka wajen bankaɗo masu aikata rashawar. Sai dai wasu na sukar salon bincikensa, inda yake amfani da kuɗi a matsayin tarko domin kama masu aikata cin hancin. To Abdulbaki Jari ya tattauna da Anas Armayau Anas ɗin domin wato kuma ya fara ne da bayyana takaitaccen tarihinsa.
Sunana Anas Aremeyaw Anas. Na fara aikin ga ana kiran shi cikin English journalism, undercover journalism, about 16 years nake cikin. Kuma aikinmu nan muna undercover nan muna sake kanmu. Ni da kake ganin nan, na taba sake kai nan yi mata shi kuma na iya shiga cikin hospital. Na taba shiga cikin hospital, na kwana wajen kaman na ban da lafiya, amma na yi duka ne saboda aikin nan. In kana cikin kaya ka doki hidden camera kankana nan ka yanka picture nan Ka kawo shi. Kuma na turn into many, many other characters. All na dokin na expose corruption within society.
Kwanakin baya abokin aikinku Ahmad Suwale an harbe shi. Shin yaya kuke ji kuna irin wannan aikin?
Mu dukan da ke cikin group Tiger Eye, mun ce wai ba mu bari mutuwan Ahmed nan e bari aikinmu nan e je kasa. Don masu wanda suke yin bad things nan suna son da sun kashe Ahmed nan, she mu bari aiki. Amma ba mu bari haka, ba mu bari haka. Don Ahmed nan da kanshi, in yana wajen Allah ya gan kamar mun bar aikin nan, bai yi mai daɗi.
Kuna ci gaba da yaƙi da rashawa a Afirka gabaki ɗaya. Shin kuna ganin cewa yanzu an ɗauki wani mataki na yaƙi da rashawa a Afirka?
Ina gane kaman, ka gani, corruption dai za mu fadan shi, ya fi mu san kaman ba wani abun da za ka kare fadawa ba. Kuma ba mu iya mu ce wai ba mu fadan corruption. Don before da mu muka zo nan, babanmu da babansu, the generations before us, sun fada. Inda ba su fada ba, da ba mu ke kasan da muka ke nan. Na san kamar yana da ƙarfi to fight corruption. Akwai problems, waɗansu sun mutu da haka. Amma ba mu iya mu ce wai mun bari komi duka ana sata komi duka. Ba mu iyawa.
Mutane na cewa kuna yin amfani da kuɗi kuna jan hankalin mutane wajen yaƙi da rashawa. Shin baka ganin cewa yadda kuke amfani da kuɗin kaman zai iya ingiza mutane su shiga ko da ba su yi ba?
So ya suke so mu fada corruption na? Su faɗi muna wanda abin da suke so mu yi. Duba, in ba ka sha cocaine, ba ka shan cocaine. Aka gwada ma cocaine, ba ka je wajen. In kai kana sata ne, ka je ka sata. In ba ka san sata ba, ya za ka ce in mai shin na ya zo ka daga hannunka ka kira police ma a kama shi?
Me ya sanya kake kulle fuskanka?
To, Tiger Eye na mun ce wai wanda zai yi magana, but in front of the camera nan, shi ya sa wanga ya yi magana. Amma an za mu aiki, ba mu sa wanga. Amma in ka gani kan TV ba wanga. In ka gani wani wuri, ka gane kamar ni ne.
Shin kana niyyar ka ci gaba da kulle fuskarka ne har abada, ko kuwa akwai lokacin da kake ganin zaka waye gari zaka ce zaka cire?
Question nan na da wuya kadan don mu duka muna son good society ne, saboda shi muna wish kaman in ya kai wani wuri mun iya mu cire wanga.